Sallallahu alaihi wasallam. A cikin annabawan ma akwai waɗanda suka fi, akwai wanda Allah ya fifita akan wasu. Wasu Allah ya zance da su, wani Allah ya zance da shi, wani Allah ya sa shi a cikin, wasu Allah ya sa shi a cikin ulul azmi, wani Allah ya ɗaukaka darajarsa ɗaukakawa, wani Allah ya ba shi hukunci tun yana mai ƙanƙanin shekaru, wani Allah ya ba shi zabura, wani Allah ya ba shi hujjoji ababen bayyanawa. Wannan fa duk abin da Allah ya ba waɗannan ba bai ba wannan ba. To da haka ya fifita wannan da ya ba wannan akan wannan da bai ba wannan ba. To shi kuma in ka duba duk abin da aka ba su an tattare an zuba a cikin annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shine jami'ul khairati kenan. Eh, annabiyul qasam.
Sallallahu alaihi wasallam.
قال بعض أهل العلم.
Eh, sashin ma'abutan ilimi suka ce.
والتفضيل المراد لهم هنا.
To abin da ake nufi a fifitawa a nan wajen.
في هنا في الدنيا.
Huna fi duniya, kawai a nan abin da ake nufi a duniya.
وذلك بثلاثة أحوال.
To tabdili fifitawa huna a nan fi duniya, a duniya, to wa zalika bi salasati ahwalin. Wannan yana a bisa halaye guda uku ne.
أن تكون آيته ومعجزاته أبهر وأشهر.
Eh, ta kasance fifituwa annabi akan annabi da ɗaukakuwa annabi akan annabi, sai ya kasance ayatuhu, ayoyin da Allah ya bashi, wa mu'jizatuhu, da mu'jizin da Allah ya bashi, a bahara su suka fi rinjaye, wa azhara kuma su suka fi bayyana, wa ashhara kuma su suka fi yaɗuwa. To yanzu wannan wane ne?
Nabi Muhammad.
Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na farko kenan, kaga ya tattare.
أو تكون أمته أزكى وأكثر.
Abu na biyu, ko al'ummarsa ta kasance ta fi tsarkakuwa, wa aksara kuma ta fi yawa. To kaga wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba. To yanzu al'ummar da ta kasance mai tsarkake su, mai tsamo su annabi ne. To ka gaya mun wace al'umma ce wadda ta kai ta tsarki? Wa aksara kuma al'ummar da ta fi yawa. Annabi sallallahu yana cewa ku yi aure, ku yi aure, ku hayyafa domin ne alfahari da ku ranar alkiyama. A wani hadisin yana faɗi, yana cewa al'umma ta ku kasance mutane wato waɗanda za ku kasance masu bi koyi da sunnata cikin auratayya, domin da yawan auratayya ne da yawan jama'a zan fifici dukkanin annabawa baki ɗaya. To kaga manista da aminkum alba'ata falyatazawwaj. A can wannan hadisin, eh, to kaji a can wannan hadisin ya ce fa inni mubahi bikumul umam. Ka gani ko, domin ni da ku zan yi alfahari ranar alkiyama. To kaga kuma ranar alkiyama ya haka za a zo. Wani annabin fa wallahi mutum ɗaya ne ya sami ya bi shi. Wallahi wani annabin mutum 10 ne. Haka ranar alkiyama za a zo. Wani annabin mutum 300. Na ji wani waje zubi yana cewa wallahi a kaf cikin annabawan nan da akwai a kaf cikin na wanda baka za ku wanda ya samu mabiya 3,000 ba. Mabiya 3,000. To ai ka ji annabi Nuhu shekara sanar yana wa'azi?
900.
950 ina wa'azi kawai, amma ba fi mutum 300 da wani abu ba ne suka yi imani. To amma ka duba al'umma annabi bai intiƙali, bai canza sifa ba, bai bi wannan duniyar ba, sai da akwai musulmai a sassan ko ina na daga duniya, kuma sai da ya kasance adadin musulmai ya kai mutum 100,000 da wani abu a duniya, sallallahu alaihi wasallam. To ka gani annabi ya fi kowa yawan al'umma. To dan haka wannan sifan mata annabi ce, fifitan na annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
أو يكون في ذاته أفضل وأظهر.
To ko kuma shi akan kan annabin fi zatihi afdala, ya kasance ya fifita, wa azhara kuma ya fi bayyana.
La ilaha.
Sallallahu to wai
Sallallahu alaihi wasallam.
Law lam takun ayatuhu, law lam takun fiya ayatun mubayyinatun
Lakana manzaru.
Lakana manzaruhu yundika bil khabari. A ce annabi sallallahu alaihi wasallam, a ce babu wata aya da mu'ujiza da karama da za ta bayyana da cewa annaba annabi ne, a ce babu.
Kawai ka zo ka kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka kalli fuskarsa. Wannan fuskar ita za ta baka labari, wallahi tabbas wannan annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tabbas wannan annabi ne. Ai Asma'i ya faɗi. Sannan Damanatu ta faɗi, za mu karanta. Ta ce wallahi wannan annabi ne, fuskarsa ba ta kama da fuskar wanda zai cuce ku ba.
La ilaha illallah.
Fuskarsa ba ta kama da wannan annabi ne da gaske.
Sallallahu alaihi wasallam.
To akan kansa kenan, sallallahu alaihi wasallam.
وفضله في ذاته راجع إلى ما خصه الله به من كراماته.
To fifituwar sa a zatin sa akan kansa raji'un, yana mai komawa ne ila ma khassahu Allah bihi ta'ala min karamatihi, zuwa abin da Allah yake bance shi na da karamominsa.